Tana cewa, malam, wai shekara ta uku kenan ban yi azumi ba, kuma ga wata shekarar ta zo, kuma ina jin ba zan iya ba, ba ni da halin ciyarwa kuma, malam, ya zan yi?
A ita tambaya in an yi ta tana buƙatar filla-filla. Ta ce ba zan iya ba, tsufa ne ya hana ta yi? Idan tsufa ne, tsoho ba zai iya azumi ko tsohuwa, sai a duba fasali na rayuwa, na yanayin rayuwa. Akwai fasalin sanyi, akwai fasalin damuna, tsananin damuna. Idan tsohon zai iya yin azumi a fasalin damuna, to sai ya yi, sai ya bashi a Ramadan, damuna ta yi tsalolo sai dinga ya tsalli tsalli har ya gama. In ba zai iya ba sai a lokacin mukumukun tsari sanyi, to sai ya anan. Idan ba zai iya ba to sai ya bashi. Malamai suka ce ko ciyarwa ba zai bashi kenan ya tsara in dai tsufa ne. Ma in rashin lafiya ce, sai in ce ta ku nema magani. Magani iri biyu ne. Akwai magani na a baka ƙwayoyi ka haɗiya, ko a baka sirap ka sha, ko mai maganin gargajiya baka wani ganye da ya gari ka yi, ko wani sassaƙe, to wannan zaman kansu yake, magani ne shari'a ta ce a yi. Na biyu, in duk kai wannan bai yi ba, sai ta tabarruku bi ayati llahi wa asma'i, ima albarka da ayoyin Ubangiji sunansa, ta yi wannan ba ta warke ba. Dan ba za ta yi wa Allah uzuri ba sai ta bi duk matakan da za ta bi ta tabbatar ta bi, uzurin ya tabbata uzuri. To shikenan ta samu kanta a wannan, shikenan sai ta ciyar, sai ta wancan watan da ya wuce sai ta ciyar, wannan da ya wuce sai ta ciyar, wannan ta ciyar. Idan ba za ta yi ba, ba ta da abin da za ta ciyar, to ai akwai musulmi. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'ili wal mahrum. To kaga wannan taransifa ta kuɗi ta saba wannan. Ta ina zaka ba sa'ilu? Yanzu almajiri zai bara ka ce ba ni lamba account ɗinka? Ai ba zai yiwu ba. Kuma an ce na daga cikin siffar mutane mukuramuna fi jannatin mukuramuna. Sai wannan ta cika, lissa'il wa mahrum, wanda ya roƙa za a bashi ya bara, wanda yake da ƙarfin hali ba zai iya roƙa ba sai ya mutu da yunwa, shi ma ka gane shi ka bashi. To kaga ita tana buƙatar a taimaka mata, akwai haƙƙin maƙotaka. Ati zal qurba haqqahu wal miskin, ko? To wannan tunda aka ce ka ba ɗan uwa kuma ka ba miskini, gashi nan. Sannan musulunci aƙida ce da aiki. Abu 10 ya ajiye mana, a kullum ana neman sa a kanmu. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, kaga tauhidi. Sannan wa bil walidaini ihsana, sannan wa bizil qurba, wataƙila tana da dangi, wa bizil qurba, sannan wal yatama, sannan wal masakini. In ba ta cikin wayannan to tana cikin masakin. Sannan wal jari zil qurba, maƙoci wanda yake da dangantaka da kai ta jini. Wal jari junubi, da maƙocin da ba ɗan uwanka ne na jini ba. Sannan wa sahibi bil jambi, sahibi bil jambi wanda ga rumfarka ga tasa a kasuwa, ga kujerarka a makaranta ga tasa, ga kujerarka a motar haya ga tasa, ga kujerarka a jirgin sama ga tasa. Za ka tafi daga Kano ka tafi Zaria a mota, shi kuma daga Zaria zai tafi Kano, za ku yi ban tafi makauniya kiliya, ya zama sahibi bil jambi, sai ka kyautata masa. Sannan wa ma malaka da aimanukum. Saboda haka na tabbatar ba za ta rasa 'yan uwanta ba, kuma ba za a wayi gari ita a dokar daji take ba, akwai makota. Ko da ba dangantaka ta jini, akwai dangantaka makotaka. Sannan akwai kuma talaucin, ya kamata a taimake ta, a kula da ita a wannan. Idan ta kwana bata ci abinci ba, duk wanda yake nahiyar in dai ya sani to ba shi da imani, ya kwana da ƙoshi. Kuma wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu man bata shaba'ana wa jaruhu ja'i'un. Yana sane makocin sai kwana da yunwa. Kuma da za ta mutu, in a shari'ar musulunci ce, duk area take gurin sai an dora musu biyan diya.
So da aka sai a yi hattara. Ina roƙon waɗanda suka san matan nan su yi wa Allah su taimake ta, sai Allah su taimake ta. Kuma na roƙon Allah subhanahu wataala, in rashin lafiya ce, Allah ya ba ta lafiya, Allah mai mata kafara, Allah inganta lafiyarta, Allah sa mata waraka mai ɗorewa, Allah sa mata waraka mai ɗorewa, Allah sa mata waraka mai ɗorewa.
Malam, wannan tana tambaya ne game da azumi. Ta ce, malam, ana bi na azumi 37, ban zan iya ba da taliya guda 37 saboda ba na iya rama wannan azumin shine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taliya ƙwaya ɗaya haka irin wannan mai tsintsiya, in aka saka ta a sikeli ta kai kilo. Kilo za ki bayar. Ai shari'a musulunci ba shaka tafi bacci ba, awon igiya ba ce. Mutane da suke ta ce muku goyi abinci ka ba mutane ba daidai ba ne. Annabi su bai ba addinin Banu Isra'ila ba ne musulunci. Banu Isra'ila su ne kawai sai a ce ikirki, ko ya ka ga dama ka shaci kirkin kai shi kenan. Mu komai sai da aka yi masa gwari-gwari. In ka bar azumi, abinda za ka bayar cirwa zakafin da kan mutum ɗaya, mudin nabi 4 shine a madadin azumi ɗaya. In kika ɗauki wannan kika, in kina so ki bada ita a taliya, rugurguza take cika kwanan shan ruwa, kuma ya tozo cikar tuntsire ba cikar ruwa ba, sai ki bayar. Wannan abin da zaki ko ki bada shinkafa ko alkama ko iburo ko makamantansa, amma zakafin da kan mutum guda zaki bayar shine azumi guda ɗaya. In sakaci kika yi ne na azumi kika bar shi har azumin ya fita, wani sake dawowa, kika zo zaki rama wancan. In kin zo ramawa sai kin ciyar, ki rama azumi kuma ki ciyar, amma ciyarwar mudinnabi ɗaya. Zakar da kan mutum ɗaya shine a madadin azumi 4. Amma fa sai kin yi azumin sannan kuma ki bara wannan na horon ki ne dan gobe kake ƙara sakaci abin da ya shafi Allah. Saboda haka ba za ki ba da taliya guda ɗaya haka bar gurgurza ta ki samar da kwano guda sai ki bayar, ki ba da haka guda 30, wataƙila sai kin ba da katan da yawa, katan ɗaya ba zai isa ba ko katan biyu. Ana son mutane mu daina wa Allah ƙwauro. Allah ba zai karɓi ƙwauro ba, in kai masa zai maka, amma ka dinga daddagewa abin da ya shafi Allah kana nannokewa, ba sa ka so ka saki jiki kai wa Allah abu. Ai mahalicinmu ne kuma ya yi mana komai. In ba ka yi ba ma, in ya ɗora maka rashin lafiya ka ɗebi kuɗin ninkin ba ninkin ka tafi Indiya. Kuma ko kana sharafa ba za su baka biza ba sai an kai ka har gabansa don wulakanci. Wanda ya baka lafiya, wato kake sakata ka wala, ka ci ka sha kai komai, a ce shi ya ce kai ka baka dinga daddagewa, baka kyauta ba. Kwai ɗan uwanmu a nan Kano, abokinsa a Amerika ya gamu da ciwon kunne guda ɗaya, aka dinga magani, ciwon kunne ya dame shi, kafin a shawo kan kunnen ya samu sauƙi, da ya gama ya samu sauƙi, da ya lissafi dala Amerika miliyan 52 ya kashe a kunne ɗaya. Ya wanda ya baka kunne da duk gabanka lafiya ya ce ka yi ka dinga dagewa kana nawa za ka yi ba. Wani irin butulci ne wannan? Assalamu alaikum.
Algata malam, wannan kuma take cewa azumin da ya gabata tana shayarwa, iya azumi 5 kawai ta iya yi. Bayan sallah tana ƙoƙarin in ta sami waraka ta zama ta yi, to kuma sai ta samu wani juna biyu. To shi ma kuma gashi yanzu wani Ramadan ɗin ya taho, to wancan ne ashe ta bar guda 5, wanda ya wuce kuma ta zama guda 6 kawai ta iya yi. To azumi 2 kenan. Yanzu ga wannan kuma yanzu yana tahowa, kuma dai har yanzu tana cikin kuma laulayi. To shine take neman fatawa ya za ta yi.
To assalamu alaikum warahmatullahi. To wancan na farkon shine ta yi guda nawa?
Guda 5.
5 ta yi kurin a cikinsa?
Na'am.
Ko 5 ta sha?
A 5 ta yi.
5 ta yi.
Na'am.
To har wani Ramadan ɗin ya zo bata samu lafiya da za ta rama ba?
Haka ta ce.
Bata samu ba?
Na'am.
Tsawon wata 11?
Na'am.
To kuma sai wani watan, wani Ramadan ɗin ya sake zuwa?
Haka ne.
To shi wannan da ya zo ta samu dama ta yi?
Shi ma guda 6 ta yi.
Sai guda 6?
Na'am.
To daga nan bata sake yi ba.
Haka ne.
To har kuma yanzu gashi wani Ramadan ɗin ya doso, shi ma bata samu damar ba?
Shi ma yanzu tana cikin laulayi.
To tana cikin laulayi na juna biyu. Shi kenan. Abinda nake so, kun san a tsari na Malaman fikihu su mutafaqihuna, malam yana cewa suna bambanci da rasikhuna fil ilmi. Rasikhuna fil ilmi su bai zafi suke ɗauka, tafaqihuna filla filla suke ɗaukan al'amari. To ita ma in tana da juna biyu, kawai zangar juna biyun ne yasa ba za ta iya ba, ko ta larura ta game da ita, wata larura ta game da ita da ba za ta iya ba, ko kuma shayarwar da take in ta ba ɗan nata galabaita take yi, ko kwaɗan ne zai galabaita. Idan tana samun wannan tana da uzuri, amma kawai dan tana shayarwa za ɗanta zai sha ba abin da zai same shi, ita kuma ba abin da zai same ta, babu dalilin za ta sha azumi sai in akwai larura. Kawai zangar shayarwa ba za ta sa a sha azumi ba, sai in akwai wani abu da zai biyo baya to sai ta sha, amma babu sai ta daure ta yi azuminta. Ni yanzu ne nake ta ganin wannan abin yayi yawa. Ma mu da mun san dai iyayenmu ba in azumi zo kawai azumin su muke ga ne, kuma suna shayarwar, ko ba taɓa ganin sun kasa ba. Ko da yake wataƙila abincin da suke ci ba irin na yanzu ba ne. To amma har namu iyalin ma ya musu ba taɓa ganin sun sha azumi ba don suna shayarwa. Ba ma wai iyayenmu ba, namu iyalin ma ba sa yi, azumin suke yi kuma suna shayar da yaran, yaran ba sa komai, su ba sa komai. Amma in zuciya ta mutu mutum ya karaya, to ba abin da zai iya. To wannan shi nake gudu, kar a samu karayar zuciya. Amma a hukunci in ta kasa, ciyarwa za ta yi. In ba za ta iya ba sai ta ciyar da wancan, ta ciyar da wannan. Wannan kuma in za ta iya, in shi ma ba za ta iya ba shikenan. Bayan sallah in ta samu dama za ta rama shikenan. In ba ta sake samun dama ba, ita ma shikenan sai ta ciyar, an gama. In kuma mutuwa ta yi ba ta ga ba ta yi ko ɗaya ba, to shikenan shi ma ba za a yi mata azumi ba, za a ciyar ba, shikenan ta wuce. Ya shikenan. In ne ba ta sami uzurin bai yanke mata ba, ta mutu haka, ba za a rama ba kuma za a yi mata kafara ba, shikenan ya wuce. Assalamu alaikum.
Malam, wannan tana tambaya ta ce, malam, matar da ta kwanta da janaba har lokacin sahur ya wuce bata tashi ba, to lokacin da ta farka gari ya riga ya waye, to sai ta ga gari ya waye ta ci gaba da cin abincinta, to yanzu ya za ta yi? Yanzu za ta yi kenan. Wai da ta ga gari ya waye sai ta ɗauka.
Assalamu alaikum warahmatullahi. To an ce abin da jahili zai wa kai ne ko gobara ba ta yi ba dan ɓanna. Annabi alaihi salam yana cin abin da ransa ya ɓaci, yana tashi da janaba har gari ya waye. Annabi da kansa da cikin Ramadan gari zai waye sosai, alfijir ke to yana da janaba. Sai sabai suka ce ai shi ma'aiki ne, hususiya ce, sai ransa ya ɓace, ce kowa yana da wannan a musulunci, ko mace ko namiji ya tashi da janaba har gari ya waye, wannan azumin sa ba abin da ya taba azumin, kurin wanka zai yi shi kenan. Abu ɗaya zai taba azumin, idan ta ki wanka har sai da aka kiran sallar magariba, to azumin ya ɓaci. Amma ko la'asar ta kai sannan ta yi wankan, azumin ta nana. Saboda haka wancan abinci da kika ci kin yi ɗanyen aiki sai kin rama. In kuma na zaɓi mazhaban malikiya sai kuma kin yi kafara, kin ci da mutum 60 kuma a madadin, domin ganganci kika yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Algata wannan kuma take tambaya, mace ce take cewa algata malam, dangane da al'ada, ga azumi yana tahowa kuma tana yin kwanaki masu yawa cikin al'ada, to za ta iya shan magani ya tsayar da al'adar sai bayan sallah ya zama ta yi azumin ta cif, ko kuma me halaccin hakan?
To me yasa take so ta yi azumin cif? Me yasa? Ai idan azumi ya zo tana al'ada, me aka ce ta yi? Ta dakatar ko bayan sallah ta watsake sai ta rama. Idan al'ada ta zo aka ce ta bar yin sallah. Idan al'ada ta wuce ba a rama sallah, saboda ita sallah kullum ake so biyar. In aka ɗora mata bayan al'ada ta ɗauke sa zo ta rama, zai zama akwai nauyi a addini.
Amma azumi da yake shekara sau ɗaya ake, sai aka ce za ta rama shi, haka shari'a ta ce. To sai wa lokacin da ake azumin, idan al'ada ta zo mata, in ta dakatar da azumin a wani lokacin, ita ta ibada kenan, a zaman kanta take, kuma Allah zai ba ta ladon biyayya ta yi. Sannan bayan sallah in ta zo kuma ta rama, ta samu ladan abin, kaga tana da lada biyu kenan fiye da na namiji. Sannan kuma lokacin da suke kuka cewa in an zo bayan sallah za su waye gari suna azumi, jama'a kuma baki buɗe suna cin abinci, wani ne ba sa so, nan shi ma raguwar dabara ce. Annabi alaihi ya je gidan Nana Ummu Adiya radiyallahu anha, a tarar ana yin azumi kuma wa'in suna cin abinci, sai ce duk ran da mutum yake azumi aka samu waɗansu bakin su buɗe suna cin abinci a gabansa, shi mai yin azumin mala'iku za su dinga masa salati har su gama. So da kaga wani abin za ta sake samu a nan. Amma ɗan duniya sai ga ba ruwansa da wayannan, ba ruwansa, kuma kullum guzurin lahira ake nema. Da za ta yi haƙuri ta ba Allah shi kenan. Domin na Aisha radiyallahu anha da aka zo hajjin ban kwana, sai da aka yi niyya, Annabi alaihi ya je masjid da shajara ya zauna, aka rasa yadda kowa ya shiru, ba dama a tafi, kowa wanda zai tambaye shi me ya faru, sai ya ce habasani habisul fili. Sai da gari ya waye da ake sallah asuba, ya idar sai hau kan kasuwa alayhi salam, sai tashi ta tana miƙewa, sai ce labbaika Allahumma hajjan, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. To tun daga nan Jibril ko bai ga ta zama ba, kaiwa yake Abdullahi ne yake yin talbiya, a shiga a fita, a shiga a fita. Sai na Aisha sai al'ada ta zo, sai ta fasa kuka, sai ce ya haƙuri, haka Allah ya ɗora ‘ya'yan Hauwa mata, ya kunzugu komai zaki ma wanda ɗawafi wanda sallah, haka ake ta tafi haka komai. Sai da aka gama aikin hajjin, al'adar ta wuce, sai ya sa aka ɗauke ta aka kai ta Tan'imu, ya ce to ini ya umra kuma ki dawo. Shine masallacin na Aisha a yanzu. Wannan sanadin hailar da aka yi ba a yi komai ba, sai bayan an gama aka sa ta kaga an samu miƙati. Duk wanda sai ake kira umra sugura, ƙaramar umra, suna na Aisha a nan ta radiyallahu anha. Tsakanin gurin da harami bai kai nan da al'amudin nan ba, dan guri ne gab tsakanin. In ka lura da gurin sai ga tsakanin ginin masallacin da iyaka harami da kyar mutum bai za su iya wucewa, amma nan aka sa ta je ta yi, shikenan sai zama kuma shari'a. Ya ce ya haƙuri, ‘ya'yan Hawa haka Allah ya jarabe su da shi, da ta yarda da wannan ita ma ta yi haƙurin, in al'adar ta zo shi kenan, in ta gama na san dai ba za ta wuce kwana 15 ba, iyakacin makwararsa kenan. Saboda in ma hakan take sai ta yi azumi rabi, rabin kuma ya wuce, bayan sallah sai ta rama. Amma in ta sha magani ba wanda zai haramta mata ya ce haramun ne, in ta sha ya rage nata kuma ta yi azuminta, amma Allah ya san a zuciyarta babu azamar binsa, domin so take sai da jama'a tukun, in ba jama'a ba ta nauyi take ji, to da ka gara ta yi a cikin kiyin jama'a, amma ba zai zama haramun ba. Eh, abin da zan ce mata kenan. Eh, inda shawara ce kuma da tarjihi, ina furin jayar da ta yi haƙuri, shine tafiya akan gwadabe na salaful umma. Marigayenmu na farko suna na Aisha radhiyallahu da sauransu, akan haka suka tafi, ya kamata tafi wannan. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf, duk alheri na cikin wanda suka wuce. Wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf, duk sharri yana cikin farin abu da mutanen baya suka haifar, to sai a yi hankali da shi. Fatabi saliha mimman salafa, ka bi marigaya managarta magabata a cikin abin da suka yi. Wa janibil bid'ata mimman khalafa, kai kiyaye abin da mutanen baya suka tsirgira, ai hankali da shi. Eh, wannan nake ba ta shawara kenan. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ta ce malam, yar uwata ce kafin a yi bikinta ana binta azumi guda uku, bayan an yi bikin bata rama ba, to kuma yanzu malam gashi Allah ya mata rasuwa, shin zan iya rama mata azumin guda uku?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za ki iya rama mata. Shi in aka mutu aka bar azumi, shari'a ta yadda ana rama mutum, ko a rama azumin ko a ciyar. Idan uku ne ta ce ko huɗu? Uku. To za a ta iya rama azumin kwana uku. Za ta iya ɗaukan kwano uku na shinkafa ko gero ko dawa ko wake ta bayar a madadin azumin, ba sai ta yi ba. Ana iya rama azumin, ana iya cirwa a madadinsa in dai mutum ya mutu. Sannan wanda zai rama masan, ɗa yana rama wa mahaifa azumi, mahaifa suna rama wa ɗa azumi, ɗan uwa yana rama ɗan uwa azumi, miji yana rama matarsa azumi, mace tana rama mijinta, masoyi yana rama masoyi azumi. Wanda duk ƙofa a buɗe take. Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. A yi ƙoƙari a rama mata ɗin. In so samu ne a yi maza a ba da ciyarwar, domin haƙƙin Allah shine mafi cancanta a biya. Kai ya zama da ta zama tana cikin rayuwar barzahu a makale, domin barzahu tana da matsala. In mutum ya je da wani bashi, daman likafanin ma cire shi ake, domin likafanin na annabi ne alayhi salam. Ai magana hasken nan, idan mutum ya mutu, in aka ɗebi wannan ruwan aka wanke shi, ba wankan ba shari'a ba ce ta annabi alayhi salam, to wannan wankan da ake masa da shi da filasta wadda likita yake wa gaba in ta karye ɗaya suke. In aka yi wa mutum filasta, ruwa ba zai taɓa gurin ba, iska ba za ta shiga ba. In aka wanke shi yawan kutas, duk wani bala'i na kabari ba zai taɓa shi ba, an masa filasta. Amma aka bar wani guri da lam'a, sai wuta ta taɓa shi ta nan. To haka likafanin yana da kima saboda shari'a ce ta annabi alaihi salam. In ya je da laifi sai a cire likafanin, ba za a yi masa azaba da wani likafanin ba, za a cire shi, sai a yi masa abin da ake so na abin da yi. Idan akwai bashi sai an biya, sannan zai wuce. Wannan shi ma abu ne na lura. Akwai ran da wani ya rasu za a yi masa sallah, annabi alaihi ya ce ana bin sa bashi, aka ce sai ce ba zan masa sallah ba. Sai wani ya miƙe ya ce Rasulullah zan biya, na ɗauki bashin ni ya komo kaina. Sai annabi alaihi masa sallah. Kashi gari sai tambaye wance ce ka ko biya bashin nan? Sai ce ban biya ba. Alaihi salam ya masa shiru. Rana ta biyu annabi alaihi salam ya ce masa ka biya bashin nan? Sai ce Rasulullah ban biya ba. Sai annabi alaihi masa shiru. Rana ta uku annabi alaihi salam ce ka ko biya masa, ka biya bashin nan? Sai ce ban biya ba. Rana ta huɗu ka biya? Sai ce na biya. Sai ce sai yanzu fatarsa ta yi sanyi, duk da ka ɗauke masa. Da ba a ɗauke masa ba a san iya abin da zai gamu da shi ba. Daman ziga zigin wuta kawai za a juyo masa na jana ga fufufufu tana buƙatar cire masa wani likafa na sa masa kayan bursuna. Kowaye a nan wallahi ya mutu da bashi haka za a masa. Bahaushe yana daga cikin sharrinsa ya karɓi kuɗi ya ƙi biya, sai ya ɗauka kamar wasa ne, ina mutuwa zai gamu da wannan bala'i. Duk addu'ar da za a taru ana yi masa, ai ta sauke-sauken Ƙur'ani, Allah ba zai janye wannan ba sai in an biya. To so da ka yi sauri, ko da ciyarwa ce, a yi maza a ciyar a madadinta don ta kuɓuta daga wannan bashi na Allah da yake kanta. Wadda kuma da yake da wani azumi a kansa, to ya yi ƙoƙari kafin irin haka ta same shi, a yi ƙoƙari ya warware shi da kansa. Assalamu alaikum warahmatullahi. In mutum fatauci yake zai ci gaba da azumi? A ƙa'ida zai bar azumi. In ya bar azumi bai laifi ba, amma kuma zai iya yi azuminsa shi ma bai laifi ba, sai ya azuminsa. In tafiyar za ta yi masa sauƙi zai iya yin azumin kuma yana tafiyar wannan zai yi. Amma idan yi azumin zai cutu ko zai galabaita, to wannan sai bar azumi. Saboda Ubangiji subhanahu ta'ala cewa da mu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora wa rai ba sai abin da yake ikonta. Shi kuma wus'un ba kai zaka fitar ba, shine zai fitar Allah. Saboda ya san zaka iya ɗaukan azumi, zaka iya yin azumi, jikinka zai iya karɓa. To amma in tafiya ta kama ka, ya san wus'unka ba dole ba ne karɓo wannan. Shi yasa ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. In ba a da lafiya wus'unka ba zai iya karɓa ba. In tafiya ta kama ka, naka shi yake haddade wus'u kuma shi yake baka uzuri. Saboda haka sai mutum ya sha azumin sa shikenan. Haka kuma idan mutum ya gamu da wata kishirwa mai ƙarfi wacce ta wuce ƙa'ida, yana nema ya halaka, ana azumin ko a cikin ɗakinsa yake sha ruwa, ba san me ya same shi ba. Daga bayan ya kila a tambayi likitoci su faɗi me irin wannan, in akwai magani a bashi, in ya watsake shi kenan.
Ana yin haka ko wani yanayi ya shigo a zo da wani zafi da ba a taɓa samun irinsa ba. To shi ma in aka sami irin wannan mutum zai galabaita hanyar da zai bar azuma, ko yana cikin yi sai a bashi. Wata shekara a nan ƙasar bana manta ran wata Lahadi, shekarar na jin an samu shekara 30 da wani abu, a tun wajen 80 wani abu ne, bayan dai barin Shagarin mulki a bayansa ne aka yi wannan abun, aka yi wani irin zafi a ƙasar nan. Akwai wani yana azumin ya galabaita, ya gigice, ya tafi wata rijiya zai sha ruwa, ko famfo ne a kasuwa irin ta mako ɗin nan. Sai kwa jama'a suka yi halin nasu, ka san jahili kaifi ɗaya ne, wai ba zai sha ruwa ba. Ya kana azumi zaka sha ruwa, kana babban mutum baligi? Yana ƙoƙarin zai sha, ku ƙyale ne, suka riƙe shi sai faɗi ya mutu. Aka yi jungun aka ce to ai kaga jahilci ya kashe shi. Wa ya ce muku tun da ko ga ya gigice ya galabaita yana so ya sha ruwa, ai ku za ku kawo masa ruwan da sauri ma, amma aka rirrike shi aka hana shi sha. Shari'a ba ruwanta, ta sauƙaƙa mutane abubuwa, amma jahili sai je tsaurara, kaga suka tsaurara suka kashe shi a kofi. To don haka ana iya sha. Ko direba ne ke sana'ar tuƙi daga wannan gari zuwa daga nan zuwa Abuja zuwa Legas da sauransu, wannan shi ma zai iya shan azumi. In kuma ya ga zai iya juriya haka shi kenan, amma dai azumin ake.
Wannan malam tana tambaya wai ita ba ta da lafiya ne malam, in ma ta ɗau azumi ba ta iya ƙarasa, kuma bayan sallah ma ba ta iya rama ba, kuma ba ta iya ciyarwa ba, to yaya za ta yi? Ba ta da halin ciyarwa kenan.
Salamu alaikum. Ai ba a ce sai ta ciyar a lokacin ba, sai ta je ta dinga sirfe tana sana'a, in ta samu a hankali ta biya. Ba ta kai sai ta biya lokaci ɗaya ba, a tsawon rayuwarta a hankali za ta biya. In kuma tana da yan uwa su haɗu su taimaka su biya mata. Sannan kuma in akwai yan uwa musulmi za su iya taimakonta ta warware wannan matsalar. Ba ina ganin ba ta da matsala muddar a cikin musulmi suke take ne. Akwai karin maganar Bahaushe da yake cewa wai gari da musulmi ai maye ba zai ci kansa ba. Assalamu alaikum.
Ta malam, dangane da karatun Alkur'ani da ake so da yawaita sadaka da zikiri a cikin azumi. Ce to mu teloli a cikin dararen azumi kwanan ɗinki ake yi, watakila ma a ta sa waƙoƙi haka saboda ɗinkin ya fi sauri, wasu kuma suna ta salloli. To amma watakila muna burin ya zama an cika alkawari ne, to ko kuma dai akwai wata hanya da za a bamu wanda za mu abin nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai ina ga a Sheikh Abdullah ibn Fodi ta gamo da wallahu bi rahmatihi a littafinsa Diya'u Ulumuddin ya karkasa rayuwar mutane da yadda ya kamata ta zama. Mai sana'a akwai tsarinsa, ba sai aka yi ya zauna ya ta zikiri ta salloli ba, can da sana'a yake. Wannan sana'ar so yake ya ci da kansa da halak, yana so ya ci da iyalinsa da halak, sannan yana so ya ba da gudunmawarsa ta farilla kifaya ga al'ummar musulmi, don ba a ce kowa sai ya zama tela ba. In ya zo yana tela, farilla kifaya yake bara, wata ibada yake ta musamman, wanda idan babu musulmi a ciki dole sai dai musulmi su buƙaci wanda ba musulmi ba su musu. Al'ummar musulmi gaba ɗaya ta haɗu cikin zunubi, to ka ɗauke mata zunubi da wannan da kake yi. So da kana da abu uku kenan. Sannan akwai alkawari da ka yi, wanda anan za ka zama wakilin musulunci, ka ba da shaida a musulunci cewa musulunci ya tarbiyyanci 'ya'yan cikinsa da akhlaq, in sun faɗa za su cika, iza ahadu awfu wa in aqadu shaddu. Saboda ka kai alkawari ka cika, da ka za ka mai da hankali a wajen yin aikin domin a cika alkawari. In an cika alkawarin nan, yara na gida ƙanana ranar sallah su fito suna munna. In ba a cika alkawari ba, a zo ranar sallah rasi ta koke-koke. To kaga wannan abin da kake yi shi ma an za ka cika alkawari ibada ce. Saboda ka a nan in ka ajiye ka tafi doguwar sallah, to anan kuma ƙarshe sai kai laifi, domin wancan shine wajibi a kanka, ba za ka bari ka tafi wancan ba. Wa'anda ba su da irin wannan su je su yi wannan, kai kuma ka je kai wannan. Sannan maganar zikiri da aka ce an ta muta wale sanuka raɗabin bi zikirin lahi, ai kana yin ɗinkin kana astaghfirullah astaghfirullah, kana yi kana subhanallah subhanallah, kana yi kana la ilaha illallah la ilaha, sai ka yi sai ka yi adadi mai yawan da Wataƙila wani in ya zauna shi ma ba zai iya haka ma ba ma ibada yake ba. Saboda a musulunci ibada ba ta da nauyi. Kana cikin yin wa'annan duk a mazaunin ibada saboda da manufa kake. Sannan kuma wannan lafazin da kake na harshe na ambatan Allah zai yiwu. Wani kuma kana hakan zaka dinga tilawa Qur'ani kana yi. Wannan shine, amma magana sai an sa kaɗe-kaɗe wannan zamananci ne. Amma dai a yi wani abu da zai zama kiɗa ko ai waƙa kai, wannan zuciya ɗan adam takan so haka. Yana yi yana ambatan wani abu sai ya dinga samun ƙarfin gwiwa. Saboda an ga Annabi alaihi salatu wasallam sahabbansa da suna ginin masallaci, ai an ga suna yin wannan. Lokacin da suke Ahzab suna haƙa rami, suna yi wallahi laulallahu ma sallaina wa ma tasaddaqna wala amanna fa anzilan sakinatan alaina wasabbitil aqdama illa qina. Can kuma suke ginin masallaci suna Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah farhamil ansara wal muhajira. Haka suke ta yi, zama ta rayuwa sai ta lahira. Allah ka ji kan mutanen Madina, Allah ka ji kan masu hijira. Kuma da lafazin waƙa suke. Ko nan ƙasar ai lokacin lautai ba ruwa, ana faman wahala, in an tashi ɗiban ruwa da karɓi ake sawa, sai a sa a ɗaura wata karkari igiya. In an zira abin ana dukan takarkarin yana tafiya, saboda gugan mai ƙarfi ne mai ɗauko ruwa da ya mutum ɗaya ba zai iya ja shi ba. Sai ga an taru, in wannan ya ja ana ja, da me suke? Da lawan zanna suke. Ana ja ana lawan zanna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian khashi'an mutasaddian. Ana da haka ake jan gugan. To ai kaga sun yi abin da zai karfa musu ga, amma kuma sunan Allah suka faɗa. In wannan ya ja sai ya jefa wancan, shi ma yana ana khashi'an mutasaddian khashi'an mutasaddian khashi'an mutasaddian, da haka suke yi. To mutane yanzu ko duk tunaninsu na turawa ne mafi yawa, shi yasa ba sa tunanin wani abu da ya shafe su. Musulunci na da hadararsa mai zaman kanta, duk ci gaban da kake so akwai a cikinsa. In ka bi shi za ka samu abin da kake buƙata. Wannan kaɗai shi zan wa gyara na magana sai sun sa kiɗa. Sannan lokacin da ake sa kiɗan, waɗansu a wani gurin suna can suna lazimi, wani yana karanta wani abu a jere ike, in kana yi tilawa ike za ka dinga sa masa wato hargitsi da wato rikita shi. Yana sallah kana jefa masa wannan. To a nan gurin ko sai kai cuta. In ka cuci musulmi kuma bigairi maktasabu faqad tamalu buhtanan wa isman mubina. Sai mu ce samu zunubi, in kiyama tashi sai a dora masa kazuwa wadda in ya soma susa sai ya taɓo ƙashi. Sai Allah ce a tambaye shi yana jin wuya, ya ce waya ai ba ma a magana. Sai Allah ce ya tuna lokacin da ya dinga cutar musulmi, wannan ita ake sakawa a yau. Saboda haka duk abin da za a wayi gari ka cutatar da makocinka ko wani wanda yake hulɗa da kai, to ka kiyaye ta. Allah baya barin wannan abun ya wuce, kiyama sai ya kawo mutum ya masa abu. Wannan su samu wani abu da yadda za su yi, amma ba wannan ba. In kuma za su yi, in zana da wanda suna da sound proof, in suka saka suka rufe ba wanda zai ji daga waje. Wannan kamar da ƙasar Turkiya suke yi, sun yadda ka saka kiɗa ka ƙure shi, amma sai ka sa sound proof a ɗakin da kake. Kai kaɗai za ka ji, na bakin ƙofa amma ba zai ji ba, kai ka jawo, amma ba za ka taɓa wani ba. Su ko injin niƙa irin wannan ba sa yadda a sa mai ƙarfi, sai dai mai ƙara kaɗan, saboda kan maƙocinka ya cutu, ko da kula da haƙƙin mutane. Wannan kawai shi zan faɗa. Ya kamata da a kiyaye ibada kuke teloli, amma ku kiyaye ɗinki wanda ya saba wa Allah. Duk ɗinkin da za ku yi mata su fito da yayi wanda za a saba wa Allah da shi, to in ka yi ka tabbatar gobe kiyama kai ne farkon wanda Allah zai fara tsayarwa. Kuma ka ci amana ta sana'ar da Allah ya koya baka, ka koya, ya baka kwakwalo da ta koya, ya halicci hannayen da su kake iya yanyankawa kai komai, da lokacin da ya baka da zaman lafiya. Wa'yansu irinka suna can a gurin yaƙi, an fatattaka su, sun tarwatse, ba sa cikin iyali, ba sa cikin jama'a. Kai bai jarrabe ka dona ba, kuma sai kai masa abin da baya so, kai abin da zai saba masa. To in kai haka ka ci amanar sana'ar, ka ci amanar hannu, ka ci amanar ƙwaƙwalwa, ka ci amanar wanda ya koya maka sana'ar shi ma, don bai koya maka kai haka ba. Ya kamata mutane su shiga cikin ta'awun alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Game da azumi, take cewa malam, ita duk shekara in ta zo yin azumi sai ta sha saboda tana da ulcer kuma tana da shuga. To amma inda matsalar take, Ko da bayan azumin sai ta gabata iya rama. A yanzu dai ana binta azumi, ramuwa azumi na shekaru da yawa a baya. To shine ke cewa malami ne mafita.
Assalamu alaikum. A walsar zamani kenan. Eh, mafi kowa ka taba sai ce olsa, amma kuma aka ba shi maganin olsa baya warkewa. To daga gani ka san ba ita bace, wani abu ne, wani abu ne daban. Kuma sannan magani mun tsaye da shi a ɓangare ɗaya, shi kenan. Saboda in duk kin bi matakan magani babu, baki samu nasara ba, to dole sai ki koma ciyarwa, dan shari'a ta fito da tsare-tsare a wannan. Amma in baki gama bin harkoki fuskokin magani ba, kika yi ɗan janjabanki, kika ɗauki wancan hukuncin, to wannan kuma a lahira Allah ce san yadda zai yi. Amma dai a zahiri kin ɗauki hukuncin da ake so. Sai dai an a shawara ce akan ba mutum shawara ya yi magani sosai. Akwai magani da cikin kinsa a ƙara bizan, shine irin wannan magani tablet haka da su syrup da allura, duk wannan magani ne. Akwai kuma at-tabarruku bi ayati llahi wa asma'ihi, kamun kafa da samun albarka na sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala ko ayoyinsa, wanda an yi shi kenan kawai sai cire abin, an gama da wannan abin kenan. In duk kin yi wannan biyun bai yi ba, to haka Allah ke san ganin ki, sai kuma ki koma ciyarwa. Amma baki biyun ba, kika yi ɗaya, to na baki shawara ki ɗayan ma, sannan kika yi ɗayan bai yi ba, to sai ki koma ciyarwa shikenan. Assalamu alaikum.
Ya yi shafa'i da wuturi bayan sallar isha, to malam zai in zai yi sallolin cikin dare na ƙiyamun laili yaya zai?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan mutum yana so zai yi ƙiyamun laili, to kai ya wutar, kar ya wuturi, ya sallolin kawai haka. In daren ya tashi, in yayi ya gama, sai ya rufe da wuturi din. Amma in har ya riga ya yi wuturin kuma yana da damar yin sallar, zai yi, amma ba zai sake maimaita wuturi ba, domin la wutirani fi lailatin, ba wuturi bi a dare ɗaya, zai iya. Wannan shine. In kuma cikin jam'i yake bi, ya zo yin asham, wajen asham din ana shafa'i da wuturi, da aka zo aka yi yana son zai yi sallah a gaba, to idan liman ya sallama a wuturin, kai da kake so ka ci gaba sai ka miƙe ka ƙaro raka'a ɗaya, ta zama shafa'i, sai kai ta ya kai sallama, ba ka da wuturi. Lokacin da ka yi sallolinka cikin dare, to sai ka rufe da wuturi. Wannan ita ce hanyar da ake bi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ita amma wai hukuncinta ita anan ta ce ni malam bana rama azumi kuma lafiya ta kalau, har wani ya zo, wato har wani ya zo bata rama ba. To tambayar ta anan malam, yanzu in za ta rama Ramadan izo, wanne za ta fara yi, Ramadan ɗin ko ramuwar?
Assalamu alaikum. Shi yasa ake cewa rayuwa babban rabo ce. Kin ga tsawon rai shi ya kawo wannan. Allah ya miki tsawon rai har kika gane ba a yi wa Allah haka. Sau na khaliƙu ne, mahalicci, sannan ganiyun anil alamina, ba abin da ya shafe shi da halitta. Da'ar mu ba za ta kare shi ba, saɓon ba zai rage shi ba. Kowa ya yi man abu sarrafa li nafsihi wa man amiya fa alaiha, shikenan. Saboda haka abin da zaki, in Allah ya sa muna da arzikin kaiwa Ramadan, dan ba dole ba ne, in muna da arzikin kaiwa Ramadan shi zaki kawai. Wayancan da suka wuce sai ki ba hankali ki dinga ramawa, sai ki dinga ramawa. A ƙa'ida an mutum ya jinkirta azumi na Ramadan har wani Ramadan ɗin ya same shi, to ya yi sakaci in dai ba shi da uzuri. To in ya zo rama wancan, kowane azumi ɗaya zai ba da mudin nabi ɗaya. So da in yana da azumi huɗu zai fada kwanan shan ruwa ɗaya, shine wajen nabi huɗu. Shine wannan kwanan da zai bayar shine horo, wannan kuma ramuwar azumi shikenan. In ta ga za ta iya wannan shikenan, an ta ga ba za ta iya ba, to ta rama iya azumin, ta ƙara da istighfari. Ubangiji subhanahu yana kallanta, idan ta mutu bata kammala ba, Allah karimi ne zai iya karɓar ta iyafe mata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam, wannan tana tambaya shi da Allah malam, kaka ta ce ta samu irin larura nan ta mantuwa, to idan tana azumi sai ta manta ta sha. To tambayar anan shine malam, yanzu kuma ba ta iya rama azumin ba, zan iya mata?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Bayan mata zaki ba, ciyarwa zaki a madadinta. Ai wanda yake da rai ya kasa azumi saboda tsufa, ciyarwa ake yi. In mutuwa ta yi ne zaki iya ciyarwa ko kuma kirama mata azumi, amma nan kawai ciyarwa za a yi a madadinta shikenan. To zan ce Allah ya bata lafiya kenan ko? Tunda shi tsufa cuta ce da bata da magani, sai dai kuma wannan mungiyewar Allah ta kaita mata, Allah ya yaye mata, mu kuma Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Tarawihi da yawa mata sukan je masallaci su ma a sallar isha a yi da su kuma a yi tarawihi da su. Ce to idan ya hana iyalinsa ya zama shi zai yi da su a cikin gida, ya yi daidai ko dai wannan sunna ce? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wato shi musulunci akwai dai wani abu da na fahimta a yanzu, cewa karatunmu na yau ba mu fiye ƙoƙarin alaƙanta rayuwarmu da karatu ba. Karatu na ɓangare, rayuwarmu tana ɓangare. Shi kwa karatu musulunci yana da hadara. In an ce hadara shine civilization, wato wayewa da ci gaba. Musulunci ya zo da shi civilization ɗin musulunci farko shine tauhidi, Allah ɗaya, komai a kansa za ka ɗora. To in aka aje wannan abu ya ɓaci. Saboda haka ibada da aka shimfiɗa ta yin asham, ku karanta duk littattafai za ku ji sun ce ba don kada masallaci to zalta ba, da an daina yin ta masallaci, a gida za a dinga yi saboda muhimmancin yin nafila a gida. Sannan in ba za a yi ta a gidan ba, kada masallaci to zalta a cikin Ramadan, to da za a tayo sai an raba kamar ma'aikata da ake na kamfani ko na gwamnati, akwai aikin dare, akwai aikin safe, to sai an raba wawa kwana uku su wane su za su dinga yi a masallaci, su wane kuwa zauna a gidansa yi kwana uku, kuma su wane su koma masallaci, su wane su koma gidansu. Da mutane sun san muhimmancin da yake cikin sallar dare, sallar nafila a gida, to da haka za a yi. Amma wancan saboda kan masallaci to zalta ake zuwa. Ɗaya kenan. Na biyu, ita mace koyaushe take cikin ɗakinta to ta fi kusa da yardar Allah fiye da in ta yi waje. Ummu Humaidin radiyallahu anha malama ce faqihiya a cikin sabon Annabi alaihi salam mata. Ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ya Rasulullahi, ina munna, ina farin ciki, ina son in dinga zuwa masallacinka na yi sallah. Sai ce Ummu Humaidin, sallah a masallaci na a bayana alheri ne mai tarin yawa, amma ina shaida miki ki sallah a cikin ƙuryar ɗakinki ta fi ki sallah a tsakar ɗaki. Ki sallah a tsakiyar ɗakinki ta fi ki zo falonki ki sallah. In kika yi sallah a tsakar gidanki ta fi ki sallah a falonki ta fi ki zo tsakar gidanki ki sallah. Sannan sallah a tsakar gidanki ta fi ki zo masallacin unguwarku ki sallah. Ki sallah a masallacin unguwarku ta fi ki zo masallaci na ki sallah. Saboda koyaushe take cikin gidanta ta fi kusa da yardar Allah, tana fita ne tana ƙara rasa yardar Allah. Saboda haka yanayin zamanin ma ya zo sai ba a neman abin da shari'a ta zo da shi ka alakanta rayuwa, kawai abin da rai yake so ya zama yayin gari shi kenan. Shi ko shaidan alƙawari ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruda, duk abin da ka dora su a cikin kashi 10 sai na samu kashi 9 da 99, wataƙila ɗigo ɗaya za a yi samu, za a yi sa'a ya zama naka. San zuciya ne zai sa shiga ciki kura. Ya kamata mutane su lura da wannan, a daina barin abu ya zama yayin gari. Ba a ce an hana mata zuwa sallah ba, amma ko zamanin sahabbai ruwanullahi alaihim ba su fiye son mata su tafi sallah masallaci ba. Amma tun da Annabi alaihi ce la tamnu ima Allahi masajidallahi, sai su gyara, sai su shiru. Sina Umar radiyallahu anhu in matarsa ta ce za ta, sai ya shiru. Sai in dai baka ce kan na je ba sai na je. Shi kuma tun da Annabi alaihi sai faɗi waccan kalma ba zai ce kai ki je ba, sai ya shiru. Ita kuma za ta tafi ba sai ya ce a je, shi ko sai ya shiru ya ki magana so da baya son ta je. Suna na Aisha radiyallahu anha ta ce da manzo Allah sai yana da rai ya ga abin da mata suka haifar wajen zuwa masallaci da sai ya hana su.
Tun sahabban Annabi su waje suka zauna da Annabi suna da rai suke habba kabba da zuwan mata masallaci. Ina jin Az-Zubairu ne ai ya taɓa yau Asma'u haka ai. Da ta zo sai je wata shiga bultu ya kuye, da ta zo sai kai mata wawura, sai ta koma gida a guji jiki na sai haka zamani ya lalace, mata aure ake nema kai wa farmaki. Shikenan shi yayi to da aka da gida masallaci ba za a masallaci ba ne sai ta yi shiru, ba za a masallaci sai ta yi shiru, an haƙura dai. To shikenan. To wannan dan kattaje, saboda haka ai hattara da wannan abun, musamman wanda ake fita da asuba, a tafi aje a kai sai wajen asuba, samartaka tana shiga da samari da 'yan mata, har ana haɗuwa a nan ana yau ban ganka ba, yau ban ganki ba. To ina magana a cikin wannan? Ai hattara da wa'annan abubuwan domin kada shaidan ya shiga ya samu nasarar da a zahiri za a ga ibada ake, amma an sauka daga kan tafarki. Sai an zo ranar biyan sai a samu badalahu min Allah ma lam yakunu yahtasibuna, wata ga abin da bai zama ba. Ko za a yi shi a tsari, a yi bisa tsari, a ware wa mata wurinsu lokacin za su tafi, akwai kiyayewa, akwai tsaro, akwai kula, akwai kamun kai. Domin ita mace in za ta fita a ka'idar shari'a sai da dalili. To in ta samu wannan dalilin, to a ka'ida kuma sai da ladabi. Shi kuma shi Annabi Musa alaihi salamu ya gani lokacin da je Madiyana, yana zuwa ya tadda 'yan mata biyu a gurin ruwa, ban ruwa a rijiya. Yana ganin su sai ga bakon abu, sai ce ma haɗu kuma me ya same ku 'yan mata na gan ku a nan bakon abu mata cikin maza? Da suka tashi sai da suka fara gaya masa ladabin da suke kiyayewa kafin su gaya masa dalili. Sai ce la nasqi hatta yasdira ri'a, ba ma ba dabbobin mu ruwa sai duk kowa ya gama ya tafi wawace kuɗi da maza. Sannan wannan ne yafi damun sa dama. Sai suka gama wanke wannan, sannan suka ce wa abuna shehun kabir, kuma ga dalilin fitar babanmu tsoho ne ba shi da ɗa namiji, ƙarfin sa ya ƙare. Qur'ani ya ajiye mana komai, mu muna da hadara mai zaman kanta wadda bala sharqiyatin wala garbiya ya kadu zai tuhayu di'u walau lan tamsasu nar. Wannan shi ake kulawa.
Malam, wannan ta ce malam, wai da azumi zan iya sallar farilla kawai da azumi ta isan mun, ko sai na dinka yin nafilfili? Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan kika tsaya akan farilla, kike azumi, kike farilla tsakaninki da Allah, waccan wato sunna ce, neman ƙarin lada ne, ma abin da yake kanki ya tsaya. Ai mun ga sahabi da ya zo ya ce da Annabi alaihi salamu, sallah ka ce biyar ce, ya ce masa i alaihi salam. Ga azumi, ya ce to zan tsaya a kansu, ba zan ƙara fiye da haka ba ko guda ɗaya. Sallah daga ta farilla ba wacce zan sake, azumi daga na farilla ba wanda zan sake. Sai ce yayi. Da ya tafi sai Annabi alaihi ce ya samu babban rabo in ya cika wannan. Amma dai a taƙaice tunda dama ce, ba dole ba ne Ramadan ya sake dawowa kina da rai. Wannan shine abun lura. Kuma idan damuna ta zo ana shuka, ya kamata wanda yake da gona da iri shi ma ya shuka. Tunda Annabi alaihi salam ya ce ya kwadaitar da mu, ba tilasa mana iba alaihi salam, ya ce in dai kai kana da imanin Allah zai karɓa, kuma kana burin Allah ya karɓa, to Allah zai kankare maka zunubanka gaba ɗaya. Sannan za ka shiga cikin wanda za su samu alfarma a wajen yin sallar. Amma in kika tsaya haka baki ƙara komai ba, ba wani abu a kanki, sai dai tawayar da kika yi na samun alherin da kike da rai ko baki samu ba. Wannan kawai shikenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.